Bismillahirrahmanirrahim. Matana kashi na 70. Abuja, Mustapha na durƙushe gaban Daddy. Kansa a sunkuye da alama magana Daddy yake masa. Ummi ce ta shigo hannunta riƙe da tire na abinci. Akan rug ta ajiye. Tana zama kan cushion. Idanuwanta akan Mustapha ta ce, da rabuwa kai da shi ban taba ganin sakaran yaro irin shi ba. Wace ce Zara da har za ta zaɓa maka wadda za ka aura? Ita lokacin da aka zaɓa mata ta zauna, shiru Mustapha yana ɗan rintsa idon shi. Tambayar ka nake, ta zauna? Ummi ta sake faɗa tana kallon shi, ina son Maryam kuma zan aure ta ne saboda ina son ta. Ba wai dan Zara ta ce min na aure ta ba. Tabbas na san Zara ce ta haɗa mu, amma bata ce min dole na aure ta ba. Ni na yi ra'ayi kuma ina son yarinyar. Just permit me dan Allah. Ya ƙara shi magana yana kallon su. Amma ita Amina fa, cewar Daddy kafin Mustapha ya ce wani abu. Ummi ta fara faɗin, wai su biyu zai haɗa ya aura don hauka, ga yarinyar da suke tare fil azar. Yarinya mai hankali da sanin ya kamata, ni ban san me ya jawo ya gano a wajen yarinyar can ba wanda Amina bata da shi. Numfashi Daddy ya sauke yana kallon Mustapha ya ce, ka faɗa masa komai? Eh Daddy, amma bata amince ba. Yo ita ina za ta amince, ko kai ne zaka yadda? Wannan dai ka ci amanar ta kuma ban tsammaci haka daga gare ka ba Mustapha. Kallon Ummi yayi yana faɗin, dama ban taɓa son ta ba kuma na faɗa miki tun ba yanzu ba. Me yasa ba za ki yi farin ciki da zaɓi na ba? Kullum fa burin ki kenan, amma yanzu na kawo zaɓi na kin nuna ba kya so. Wai Ummi, ni fa ba wai bana so ba ne, akwai kawai Amina nake ji. Me kake so ta dinga ɗaukar mu? Sau biyu ana abu sai ka ce wasan yara. Ita Maryam ɗin da ka yin kwana 4 tare a asibiti shikenan ta fara son ka don gulma. Mun daɗe muna magana da ita, cewar Mustapha ba tare da ya kalle ta ba. Kai to a nufin ka a tare za a ɗaura maka su? Sai da ya sunkuyar da kanshi ƙasa sannan ya ce da Daddy, Amina bata amince ba har yanzu. Ni kuma ina so na koma da matata zuwa USA. So zan auri Maryam first insha Allah. Idan ya sako daga baya ne, idan ita Aminan ta sauko shikenan. Idan kuma Allah ya yi ni ba mijinta ba ne, shi ma is okay. Shikenan, tashi ka je. Ina dai fatan ka sanar musu goben za mu ko? Da eh ya amsa wa Daddy sannan ya miƙe ya fita. Yana zaune a ɗakin shi Ummi ta shigo. Iska ya fusgar yana gyara zaman shi dan ya san magana ta zo yi. Zama tai tana kallon Mustapha ta ce, yanzu ka yi wa Amina adalci kenan? Ummi, ba haka ba ne wallahi, da Amina za ta fahimce ni za ta gane ba zan iya cutar da ita ba. Kano. Kayan tarbar baki Zara da Fatima suka harhaɗa sosai, komai ya zamanto cikin tsari. Sai ƙarfe 11 na dare sannan suka kammala snacks ɗin, kasancewar ba su fara da wuri ba. Bayan ta yi wanka tana zaune akan sofa tana shafa mai, Ammar ya shigo yana hamma. Har ka gama kallon? A'a, yanzu dai zan dasa sabo. Bayan bikin Maryam za mu je Umara, sai kuma ki zaɓa mana inda za mu je bayan nan. Da gaske? Zara ta faɗa tana kallon sa cikin idon shi. Murmushi ta yi tana faɗin, London nake so. Rungumo ta yi yana shafa hannunta ya ce, don insha Allah. Fatima kuma sai ta je gidan Hajiya Babba ta zauna kafin mu dawo. Amma ka san me? Kai ya girgiza yana kallon ta. It's better mu je Saudiya har da ita a fasa zuwa London ɗin. Kaga ita kaɗai za a bari kuma ba za ta ji daɗi ba. Murmushi ya ɗan yana jan hancinta kafin ya ce, ai ta je har sau biyu, na farko tare da Abba, na biyu kuwa da Mami. Maryam ce ma bata taɓa zuwa ba. Wannan kuma mijinta ya kai ta idan yayi niyya. Okay, cewar Zara tana kwanciya. Shi ma kwanciyar yana rungumo ta. Zara ta zama shi ya zama ita, kuma yana fatan mutuwa ce za ta raba su. Washe gari tunda aka yi asuba ba su koma ba, dukan suka shirya zuwa gidan Hajiya Babba, dan a nan za a sauƙi baki. Amma ne ya je ya ɗauko su daga airport misalin 11 na safe. An yi komai cikin mutunta juna sosai. Daddy ya ƙara son abin dan ya ga Baffa kuma they were childhood friend wanda rabansu da haɗuwa tun bayan Kandi. A nan aka saka lokacin aure 2 weeks, kasancewar za a yi shirye-shirye. Ko da Daddy ya koma Abuja ya sanar da Mustapha, ba haka ya so ba, dole ya saka Daddy kiran ogansu ya sanar masa da komai. Ogan ma yi tunani da Dr. Aminatu ne don babu wanda bai san relationship ɗinsu ba a ofishin. An ƙara masa 3 weeks, hakan ya sa ya ɗan ji daɗi. A can ɓangaren su Zara kuwa, Anti Khadija ce ta ɗauke Maryam ta koma gidanta zama. Zara da Ammar da ita kanta Maryam ɗin ba su so hakan ba, amma babu yadda suka iya. Babu wani babban shiri da ake yi but dangin amarya da ango, saboda babu wani event, kawai walima da ɗaurin aure. Daga nan kuma sai su wuce America. Duk abin da ya dace a yi wa 'yar gata, Ammar ya yi wa ƙanwar shi. Anti Khadija ma ta haɗa da nata, su Baffa da matansu da Hajiya Babba, Umar da Hafsa, har da Inna da kuma su Saude. Anti Sadiya ce kawai ta zame jikinta akan lamarin. A cewar ta ai ba ɗauke ta a bakin komai ba. Zara na zaune a falo tana taya Fatima tsifar kai suna yar hira. Sallama Saude ce ta saka ta kallon ƙofa. Murmushi Saude ta yi tana ƙarasowa. Sosai ta yi ƙiba da kyau kamar ba ita ba. Zama ta yi a kujera tana faɗin, wash ba laifi ana rana. Da kanki kika zo ne? Ina fa, a mota na zo. Ina yini? Lafiya lau, ya gidan, ya su Abdallah? Sai Da na biya wajen Inna na kai su har 'yan biyu, na gaji a yi ta saka ka surutu. Fatima, ya gida? Saude ta ƙara shi magana tana kallon Fatima. Lafiya lau, ya naku gidan? Ƙalau wallahi dama. Masha Allah, Fatima ta amsa. Anti Zara, bari na kawo mata ruwa. A ayi zaman ki, zan je na ɗauko idan ina buƙata. Ya shirin biki kuwa anti, ina amarya? Ta bai tun da aka saka rana Anti Khadija ta ɗauke amarya. Yau kwanan ta 10 cif a gidan, cewar Zara tana dariya. Tab, ina su Haidar? Na ji gidan ɗif, suna makaranta, shi kuma Faruk yana bacci a ɗaki, Zara ta bata amsa. Numfashi Saude ta sauke tana cire mayafinta ta ce, ai gwanda da aka kai su makarantar, ni faran nan da yaya Ammar ya kawo su na kusa mutuwa. Ga su ga Abdullah, ga yan biyu, ga Sadiq, hu hu hu, na ga tashin hankali wallahi. Ni ma wata rana zan haɗo kansu na zo na dire miki wallahi. Saude ta ƙara shi magana tana dariya. Daidai nake da dukkan su ai. Yawwa, ni kuwa antiya, maganar aikin ki, amma na ta ƙoƙari, kin san yadda samun aiki yake da wahala yanzu, ba ga health ɗin ba ma, kowane aiki wuya yake. Saude na jinjina kai ta ce, gaskiya kam, to Allah ya zaɓa mafi alkhairi. Da amin suka amsa gaba ɗaya. Maryam na zaune akan kujera ta sunkuyar da kanta, ita kaɗai ta san yadda take ji, mugun kunyar Mustapha take ji, gashi ya kafe ta da idanu, ba ta tunanin ma yana kiftawa arziki. Kin ƙara kyau, ta ji ya faɗa. Simon kan na sake jin karɓar seal bag ɗin hannun shi ta yi tana faɗin, bari na ƙarasa. Baya tsayar da ita da faɗin, kin manta na hana godiya? Kansa ƙasa ta ce, amma dai ba laifi ba ne ko? Tunda abin da na baki dai duk shirin biki zaki yi da shi. Ta ce, to duk da haka dai na goge. Na gode. Gidan shi da ke Abuja an ƙara gyara shi sosai, kayan Maryam duk an jera su a gidan tas, komai yayi masha Allah. Biki ya rage saura kwana 2. Maryam ta dawo gidan Ammar, sosai ta ji daɗi don ta fi son nan ɗin. Hafsa ce ta kawo mai ƙunshi aka yi masa har da su Zara. Abuja, kallon boxes ɗin Zainab take ɗayan bayan ɗayan kafin ta kalli Ummi ta ce, ni fa na fi son Dr. Aminatu, da ma ita ya aura wallahi. Haka Allah ya so, wani baya auren matar wani. Ke dai addu'a ne naki, ki je ki kira shi ya zo ya duba, dan yau za a kai tunda gobe za a fara biki. Dr. ta amsa sannan ta fita. A can Kano ma suna shirya tarbar lefe. Cikin hukuncin Ubangiji komai ya tafi daidai. Boxes 24 masu kyau da tsari Maryam ta samu, har da bandar ɗin dollars a sama. Anti Khadija ta sha kuka, haka ma Maryam da Fatima, dan sosai Anti Khadija ta dinga tuno da kalaman Mami. Shi kanshi Ammar sai da ya kwalla. Anti Sadiya da ba a son ranta ta zo ba sai faman kwaɓe baki take. Ita burinta ta koma gida ta ji da ‘yarta da babu lafiya. Bayan gida ya watse, bedroom Zara ta shiga tana kwanciya dan ta gaji. Bata daɗe da kwanciya ba Maryam ta shigo, idanuwanta duk yayi ja. Zama ta yi a gefen Zara tana faɗin, anti, yaya Mustapha ne? Wayar a hannunta Zara ta kalla sannan ta amsa tare da karawa a kunne. Fita Maryam ta yi daga ɗakin. Kaya sun yi kyau yaya, Allah ya sanya alkhairi ya kuma ƙara buɗe, cewar Zara tun kafin ya ce komai. Amin kanwar yaya, ya kike? Alhamdulillah, ya su Ummi? Kowa kalau, ya bata amsa. Ni kuwa ya dokta? Maganar da zamu yi kenan Zara. Ɗazu ta kira ni tana kuka saboda na yi posting IB a status. Ban san ya zan yi wa Amina ba. Na bata chance da choice amma bata ji ba. Tafi yanzu kuma tana blaming ɗina. Please ki kira ki kwantar mata da hankali. Naga kuna shiri tab lalle ma yaya. Bayan ta san kanwar mijina zaka aura. Gani za ta yi da haɗin bakina, kuma ba ƙarya ba ne, gaskiya ba zan iya kiranta ba. It's better ka kira ta ku yi magana idan ta wuce. Daga ɗayan ɓangaren Mustapha ya ce, shikenan, ina fatan za ka fahimta. An ji kamar Maryam tana kuka, muryarta da she is everything okay? Eh, kawai an tuna da mami ne bayan an kawo lefe. Please yaya, take care of her, kaji ko? Insha Allah maman Haidar. What? Cewar Zara. Eh, ta amsa, ko ba kya so na dinga kiran ki da haka? A aka kira ni da Zara kamar yadda ka saba. Sai da ya murmushi sannan ya ce, alright, but take care. Da okay ta amsa sannan ta yi disconnecting ɗin kiran. Tashi sai ta fito zuwa ɗakin su Fatima. A zaune ta ga Maryam tana hawaye. Rufe ƙofar ta yi sannan ta zauna kusa da ita tana faɗin, ya isa mana, gobe fa bikin ki, so kike a ganki da idanun kuka? Kar na ƙara gani. Yanzu idan kina yin kuka ya kike so Ammar ya je? Please stop. Goge idanunta sai tana kallon Zara ta ce, bana son auren wallahi Allah, ki faɗa wa yayi dan Allah. Kallon juna Fatima da Zara suka yi, wata dariya Fatima ta fashe da ita tana kallon Maryam ta ce, uban waye ya kai ki da ki ce kina so? Za ki gane ba yanzu ba sai kin ganki daga ke sai shi a ɗaki. Me aka? Cewar Zara tana hararta. Fatima na dariya ta fice. Anti Zara, dan Allah ki ce wa yaya a ɗaga bikin, Maryam ta faɗa tana goge majina. Hakuri zaki, haka kowace mace ta yi da za a kai ta gidan miji. Ki kwantar da hankalinki, ki yi ibadar da ta kai ki, ki guji bacin ran shi, ki tausasa masa, ki tausaya masa, ki goyi bayan shi a dukkan al'amura, daɗi ko rashin daɗi, in dai bai saɓa wa Allah ba. Ki kwantar da hankalinki, ki yi haƙuri. Maryam bata iya cewa komai ba ta kwanta. Ajiye mata wayar ta yi sannan ta fito daga ɗakin tana murmushi. Sakarcin Maryam. Washe gari da misalin ƙarfe 4 aka fara walima a kamfan ɗin gidan Hajiya Babba ake yi. Mai lecture Anti Fatima ta ɗauko. Aiko lecture ta tsoron Allah da ibadar aure da haƙuri matar take. Bilkisu na daga can.
Gefe tana kallon su, duk ta rame ta ƙara haske. Raihan ne ya zo inda take na ajiye plate ɗin hannun shi akan kafafunta ya ce, "Ummi, ga abinci, yunwa kike ji ko?" Tana kallon yaron hawaye suka fara zubo mata. Wani irin sakarci ta da ta dinga biyewa Anti Sadiya. "Kuka kike?" Raihan ya kuma faɗa yana ƙoƙarin share mata hawaye. Yaji ya saka mata ido, hakan yasa ta miƙe tana faɗa, "Bari na wanke ido na, na ɓata abinci kuma ka sa min a ido. Ina zuwa." Bai ce komai ba, ita kuma ta wuce cikin gida. Kusan karo suka yi da Zara. Matsara Zara ta yi tana kallon ta. "Sorry," cewa Bilkis tana wucewa. Da idanu Zara ta bi ta, gani ta yi duk ta canja. Ficewa ta yi don Amman ne yake jiranta a boys quarter, za ta kai musu abinci. By 8 p.m. aka tashi sosai, lecture ta yi daɗi. Anti Sadiya ce ta kalli Bilkisu da ke zaune a kujera ta ce, "Ina Fa'iza ne?" "Tana ɗaki," ta faɗa a kasalance. "Fa'iza, Fa'iza," Anti Sadiya ta shiga kiranta. Amsa ta tana fitowa hannunta riƙe da plate, da alama abinci ta gama ci. "Uwar ci, gashi nan sai narka ƙiba kike. Je ki kira min Ammar a boys quarter." Da to ta amsa sannan ta wuce. Bata daɗe ba ta dawo tana kallon ta tace, "Gashi nan." Hajiya Babba na kallon ta ce, "Su waye ne za su raka yarinyar nan gobe? Ban ji kun ce komai ba." "Khadija ce da matar ƙaninki na biyu. Ai su biyu sun isa ban da gayya." Ta ƙara shi magana tana kallon Zara. "Gaskiya kan ba za a ɗiba da yawa ba. Khadija da Asma'u sai su Zara," Hajiya Babba ta faɗa tana kallon su. "A'a, su Khadija ma sun isa. Ba American za ta je ba, ya sai an fara kai ta wajen uwar mijin a Abuja, da daddare sai su wuce," cewar Hajiya Babba. Zara kuwa ta baki ta yi sallama Ammar yayi inda suke ya ƙara yana faɗa, "Anti Sadiya, gani gida zaka maida mu, yarinyar nan bata da lafiya, ba za mu iya fita samun Nafef ba, na ɗauka a mota kuma zo," ya faɗa yana kallon ta. "Eh, amma ba zan iya tuƙin dare ba, zaka je ko kuwa?" cewar Anti Sadiya tana ɓalla masa rara. Duban shi mayar kan Bilkisu yana faɗin, "Ke me yake damun ki? Wannan kuma ba ruwanka da can damuwa kai da ita, taso mu je." Daga haka ya fice don baya son ta ɓata masa rai. Ya kai 7 minutes kafin su fito. A backseat Bilkisu ta zauna, Anti Sadiya kuma a front. Sai da suka ɗauki hanya sannan ta kalle shi ta ce, "Shikenan da ka saki yarinya sai ka daina zuwa ganin ta? Amma ga ta nan kansa ce da ita." Wani birki Ammar ya taka ganin shi a tsakiyar titi, ya saka koma gefe dan ma dare ne, motoci ba yawa. "Mamaki kake lokacin da na dinga cewa ka fitar da ita ƙasar waje a duba ta? Ai laifi na ka dinga gani kamar bana son ka, ina takura maka, kaina kawai na sani. Ga ta nan kansa bakin mahaifa." Jiyawa ya kalli Bilkisu da ta kwanta akan kujera kamar mai bacci. "Kansa kuma? Waye ya faɗa muku? Har Indiya baban ta kai ta. Waiwayar ta kake da zaka sani? Allah ma ya so abin bai yi tsamari ba, tana shan magani. Nan da wata ɗaya za su koma a ƙara dubawa." "Da gaske? Please Aunty Sadiya, bana son wannan trick ɗin naku. Ko zan yi ƙarya? Zan yi ƙarya da cuta ne? Mummunar cuta irin wannan akan tilan ƴata ne? Amma ko da yake ba laifinka ba ne, laifin matarka ne. Duk ta shanye ka, ai dole. Dan Allah ki daina sako Zara idan muna magana." Banza ta yi masa, numfashi sauke yana juya ya kalli Bilkisu ya ce, "Ya kike jin jikinki?" "I'm okay," ta faɗa a hankali. "Are you sure?" cewa Ammar yana kallon ta. "Eh, kawai ba dai kamar da ba," Bilkisu ta bashi amsa. "Okay, Allah ya baki lafiya. Please kar ki dinga wasa da drugs ɗinki dan Allah." To, ta amsa a hankali. "Yawa, Allah ya baki lafiya." Da amin, ta amsa sannan ya ci gaba da tafiya. Gaba ɗaya jikin shi yayi sanyi. Shi wannan cuta tsoro take bashi. Har ya dawo daga kai su bai wani dawo daidai ba. Da ƙyar ya iya faɗa wa Umar abin da ke faruwa. Kasancewar tare da Umar suka kwana, bai ga Zara ba. Ballantana ta yi figuring idan ba matsala. Washe gari Umar na kwance ya ji hannun Ammar a jikin shi, rubbing his chest gently. Da sauri ya buɗe idon shi yana faɗin, "Kai, are you okay?" Ya ƙara shi magana yana ture hannun shi daga ƙirjin shi. Bude idanuwan shi a hankali. "Dalla tashi dan iska, wallahi ka shiga uku," cewa Ammar yana zame pillow ɗin da Ammar ya kwanta. Bude idanun shi ya sauke sa kan Umar. Da sauri ya matsa baya sai kuma yi tsaki yana yin addu'ar tashi daga bacci. "Ka shiga uku, ban waye ce da kace a gidan nan za mu kwana? Jarababbe kawai." Tsaki Ammar yana kallon shi ya ce, "Bana son surutu, an yi kiran sallah ne?" "Eh sis, ta yi har da minti 2." Toilet Ammar ya shiga, bai daɗe ba ya fito. Sannan Umar ya shiga. Koma bacci Ammar ya yi dan sai 11 za a ɗaura aure. Bai tashi ba sai 10. A gaban madubi ya ga Umar yana fesa turare. Agogon wayar shi ya kalla, ganin yadda lokacin ya ja ya saka shi miƙewa zumbur yana faɗin, "Shine baka tashe ni ba?" "Kai ka sani," cewa Umar yana gyara zaman hular shi. Ammar bai tsaya kula shi bai shige ban ɗaki. Bai wani ɗau lokacin bai fito tab. "Ashe iskanci ne yake sakawa ka daɗe a toilet kamar mai naƙuda. Kai wanka kai ma kuwa?" "A'a, kwaskwarima ne," cewa Ammar cike da jin haushi. Dariya Umar ya nufi closet ya ɗauko masa kaya. 11:15 suka fito, sun yi kyau cikin shadda fari iri ɗaya. Zara ya gani tana riƙe da tire na abinci. Ta yi kyau sosai cikin milk ɗin lace na stone coffee color. Murmushi ta yi masa tana faɗin, "Morning." "Morning dear, ya hidima?" Murmushi kawai ta yi tana kallon Umar sannan ta gaida shi. Amsawa yana jan hannun Umar ya ce, "Yanzu zaka fara soyayyar da ba za ku gama ba, bari a ɗauro auren a dawo. Ku kun ɗaura naku, su ma ku bari a ɗaura nasu." Dariya Zara ta yi tana wucewa don kai wa Maryam breakfast. A can gidan Hajiya Babba suka haɗu har Mustapha Sannan aka wuce masallaci gaba ɗaya. Maryam na kwance gaba ɗaya jikinta yayi sanyi har ta yi kukan ta gaji. Abincin da Zara ta zubo mata ma kaɗan ta iya ci. Bata taɓa tunanin haka ake ji idan za a yi aure ba. Wayar da ce ta fara ringing, a hankali ta miƙe tana kallon screen ɗin wayar. Gabanta ne ya faɗi kamar ba za ta ɗauka ba. Har ta kusa tsinkewa sannan ta ɗauka tana kara a kunne. "Alhamdulillah, Allah ya bamu zaman lafiya tawan," ta ji ya faɗa cikin sassanyen murya. Kuka ta fashe da shi mai ƙarfi tana wurgi da wayar. Anti Khadija ce ta shigo tana kallon ta cike da mamaki. Ta ce, "Ke lafiya?" Bata ce komai ba amma ta rage sautin kukan. Katsewar Mustapha da ƙyar Anti Khadija ta rarrashe ta. Sannan ta yi shiru, bata daɗe ba bacci ya ɗauke ta. Fitowa Anti Khadija ta yi ta bar ta a ɗakin. To masu sauraro, za mu dakata nan sai mun ƙara haɗuwa da ku a cikin shiri na gaba domin jin
Gigabyte data akan kuɗi ₦225 kacal. Me kuke jira ne? Kawai ku shiga Play Store domin ku sauke manhajar Kankana D Data, inda za ku riƙa sayan data mai sauƙi da aminci. Kankana D Data, ga sauƙi ga inganci. Domin kulla alakar kasuwanci, za ku iya tuntuɓar manajojin kamfanin Kankana D Data akan lambar waya kamar haka: 08167927088. Kankana D Data, sai mun ji ku da alkhairi.